Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika dukkanin mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa. To a yammacin juma'an da ta gabata ne Allah ya amshi rayuwar ɗaya daga cikin ƴaƴan Malam Hussein Ahmad, ma'aikaci a DITV Alkhairi Radio, mai suna Ibrahim Hussein Ahmad. Ibrahim Hussein Ahmad ya rasu yana da shekara 27 a duniya, sannan ɗaya ne daga cikin jami'an 'yan sandan Najeriya. Ya haɗu da ajalinsa ne a yammacin Juma'a da ta gabata a sakamakon haɗari da ya ritsa da shi. To a safiyar Asabar aka gudanar da sallan janaza kamar yadda shari'ar addinin Musulunci ya tanada a gidansu da ke Lakwaja Road, Rigasa, Kaduna. Shirin Gari Ya Waye ya samu garzayawa, ga kuma yadda sallan janazan ta kasance.
Allahu Akbar.
Bayan idar da sallan janazan ne aka garzaya da shi makwancinsa da ke makabartan Layin Buliya a Rigasa, Kaduna.
Dole shi. Ku riƙe shi za ku yi. Fitar da tabarmar kawai. Shi za ku riƙe. Kafarka ciki za ka yi. Ciki za ka yi.
Ku raba kafa, ku raba kafa. Yawa.
Je ka dai. Ba shi haka.
Ku roƙa ma ɗan uwanku gafara. Yanzu haka tambayan saki. To badalan irin yadda muka taso muna gani a zaɓo malam yi mana addu'a, mun gama, in ya gama malam yi mana addu'a, mun nemo na uku. To ukun nan ba dole ne su zama fiyayyu a wajen Allah ba. Ko da su fiyayyu ne a wajen mu, abinda muka gani muka zaɓe su ba shi Allah zai gani ya zaɓe su ba. To sai mu kwaikwayi manzon da aka turo mana ya koya mana addini, shine idan ya ga aka gama irin wannan sai ya ce ku roƙa masa Allah. Kowa nan mu ya buɗe baki iya da tsarkin zuciyarsa, ma'ana yana fatan Allah ya karɓi abin da ya roƙa na rahama ga wannan mamacin, Allah ya karɓi abin da ya roƙa na tsaro daga azaba daga wannan mamacin. To ya fi mu bar mutanen guda uku mu ci su mana addu'a. In ba ko ba komai, in aka koyi manzo Allah sannan aka yi bautar Ubangiji. In ba shi aka koya ba, komai kyan abin a gani na ba shine bauta ba. Komai abin da Qur'ani ya nuna mana, sunan manzo Allah ta koya mana, shine bauta, da shine za a je aljanna kadai. Idan ba haka aka yi ba, gaskiya ba za a je aljanna ba. Saboda haka yanzu mu tsarkake zakatanmu, mu roƙa ma mai mutuwan nan rahama da gafara, da abin da ka san kana kwaɗayinsa na gafara da rahama ka roƙa masa. Abin da ka san kana tsoronsa na azaba da kunci da wuta ka roƙa masa tsarki. Wannan shine abin da sunna ta koya mana. Allah ta'ala ya karatar da mu. Da so samu ne kowa sai ya fuskanci alƙibla sai ya roƙi Ubangiji gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe masa.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka samu halartar wannan janazan.
Station officer daga cikin police station. Tsakani da Allah mun yi rashi. Mun yi rashin yaro mai nagarta, yaro mai biyayya, yaro wanda ya san abin da yake yi. Wannan rashi ba ma na iyalan Ibrahim kaɗai ba ne da 'yan uwansa, rashi ne gaba ɗayan mu ya shafe mu. Ubangiji Allah ya mu wannan yaro rahama, Allah ya mishi gafara.
Sunana Alhaji Yahaya Umar, ni ogan shi ne a wurin aikinsa. Ina da Musa nashi, wannan kuma shine inspector crime nasu. Wannan yaro mai suna Ibrahim Husaini, yaro ne gatacce. Tsakanin da Allah, haɗuwar da muka yi da shi ɗan ƙarar lokaci ne tunda ba mu daɗe da su ba. Ina jin bai kai 'yan watanni ba haɗuwar mu zuwan shi wurin aiki. Amma irin halayen shi gaskiya halayya ne masu kyau, nagartaccen yaro ne. Muna masa addu'a Allah shi yafe masa.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Malam Ibrahim Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kaske kabarinsa. Kuma dama kullu nafsin za'iqatul maut. A shi lokacin shi yayi, mu kuma ba mu yi jinkiri ba, da haka kowa lokacin shi yake jira.
Haka su ma wasu daga cikin abokanan aikin mahaifin mamacin sun tofa albarkacin bakinsu game da yadda wannan rashin ya zo musu.
Lokacin da aka aiko da wannan rasuwa, ina kan aikin shi aka aiko da rasuwa, dukan muna wajen aiki tare da shi. Kuma gaskiya abin ya kaɗa mu ƙwarai da gaske, musamman irin yadda yanayin rasuwar ta zo. Yaro matashi yana kan aiki kuma aka samu haɗari nan take aka ce ya rasu. To abu ne wanda ke na kaɗuwa, sai dai kuma da yake musulmi kowa ya san cewa daga Allah muke, ga Allah za mu koma, kuma ba wanda yake da iko akan rayuwar shi da kuma lokacin da tafi. Kowa akwai lokacin da aka ɗeba mishi. Shi wannan bawan Allah Ibrahim Khalil ya ka abin da Allah ya ɗeba mishi kenan, kuma ya zo a saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, kuma Allah ya ba iyayen haƙuri. Mu kuma da muka rage, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Alright, sunana Ahmad Hassan Ahmad. Wannan rashin da aka yi, zan ce babban rashi ne, ba ga iyalan shi Malam Hussaini ba, ga DITV da kuma yan uwa da abokan arzikin shi marigayi Ibrahim. Kuma abin da kawai za mu ce shine Allah ya ji gan shi, ya gafarta mishi, ya kuma ba yan uwan shi da iyaye da abokan arziki juriyar wannan rashin.
Sunana Abdullahi Abbas Mora. Muna mika ta'aziyar mu da ƴan uwa musulmi, musamman iyaye na wannan matashi bawan Allah da ya rasa ran shi, musamman shi baban shi, abokin aikin mu ne a matsayin yayan mu, haziki wanda muna tare da shi. Wannan mutuwa ta zo daga fitan dai Allah sa kowane rai zai dandana mutuwa, amma kuma wannan babban rashi aka yi, wanda matashi ne wanda ya taso yana gane aiki na taimaka ma al'umma tun da ya shafi tsaro. Wannan rashi an yi matuƙar rashi, tare da fatan Allah ya ji ƙanshi kuma ya sa iyayen shi da ya bari juriya da haƙuri na wannan rashi da aka yi.
Sunana Abubakar Aliyu Bukar. Muna mika ta'aziyar mu ga iyalan wannan mamaci, wato musamman abokin aikin mu wanda ɗansa ne wannan mamaci, Hussein Ibrahim Ahmad. Muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna Firdausi ta zama makoma. Mu kuma da muka rage, Allah Ubangiji ya sa in ta mu tazo mu cika da kyau da imani.
Sunana Sakir Abubakar, kuma ni abokin aiki ne ga mahaifin wannan mamaci. Abinda za mu ce shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ya halicce shi kuma ya karɓi kayansa. Allah Ubangiji ya ji kansa, ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama makoma, kuma Allah ya gafarta masa kurakuransa.
Sunana Ismail Ibrahim Liman. Mahaifin wannan yaro na iya cewa ma mai gidana ne, banda alaƙar aiki. Gaskiya rasuwa ce wadda ta zo mana cikin bazata, kuma abin ya girgiza mu ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Sunana Abubakar Halilu Kumafa. Daman shi rayuwa haka take, har kullum in ka fita baka sani ba za ka dawo ko ba za ka dawo ba. To sai dai kurin ka ji wata rana Allah ya dawo ya anshe rayuwarka. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala hanyar da ya tafi ta wannan haɗari, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mai, ya sa aljanna fito su makomansa.
Haka su ma wasu daga cikin 'yan uwan mamacin sun gudanar da addu'o'i kamar haka.
Sunana Hassan Ahmed. Addu'a za mu yi, Ubangiji Allah ya ji ganshi, Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya huta. Rashi duka rashi ne, kowane rashi aka yi ana maidawa, amma ban da rashin mutum. Allah ya riga ya hukunta hakan bayan da muka yi, Allah kuma ya fi mu san shi, shi yasa ya karɓe shi.
A sunana Al-Amin Adam Muhammad, kuma wannan mutuwar da aka mana makwabcinmu ne, kuma kusan dan uwa ne a gare mu. Sai dai ba abin da za mu ce sai mu yi fatan alkhairi, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Sannan kuma ya samu kyakkyawan shaida a makwabta da yan uwa da dangi gaba ɗaya. Sai dai muna fatan Allah ya bi mai halayen da yake da shi zuwa kabarin shi.
Ahmad Ibrahim, Allah ya kyautata namu bayan nashi, Allah ya bashi ikon ba da bayani, Allah ya kyautata namu.
Allah ya mishi rahama, halin shi na gari ya bi shi, ba shi da abokin faɗa a layi ba kowa, komai nashi cikin rufin asirin Allah yake yi. Allah ya kai ya karɓi baƙoncin shi.
Sunana Aisha, yaron maƙociyata ne, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Wannan bawan Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahama mishi, Allah ya sa ya aljanna makoma ce.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljanna makoma ce, Allah ya ba mu haƙurin rashin shi.
Ai mun gode Allah ya rasu ranar Juma'a da tashi, kuma dama shi muke so, muke neman sa'a. Allah ya ba mu sa'a, ya sa mu dace.
Allah ya rahama mishi, Allah ya ba iyayen shi haƙurin jurewa, Allah ya sa ya huta.
Allah ya kyautata mu bayan tasu. Shi kakarsa ce, ina haifi uwar shi.
Daga ƙarshe su ma iyayen mamacin sun tofa albarkacin bakinsu game da yanda wannan abin alhini da ya same su.
Sunana Hussaini Ibrahim Ahmad. Dai lokacin na ofis, dan lokacin ma ni zan karanta labarai jiya Juma'a kenan. Na ma kusa kammala fassara labaran sai wannan rahoto ya zo mun. Da ya zo mun ba abin da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari ne dai ya faru daga kan titin Makarfi by Abuja Road. Ya dan sanda ne, ya suna ɗaya daga cikin sabbin wanda suka gama depo a Police College, kuma aka tura shi daga cikin yana aiki. To addu'ar zan mai shi dai Allah ya rahamshe shi, Allah kuma ya ji kanshi, Allah ya karɓi bakuncin shi, kuma saboda Ibrahim yaro ne wanda ya samu tarbiyya kuma mai biyayya ne ƙwarai da gaske. Fatan da zan yi, Allah ya sa Allah ya bashi bakin mai da jawabi.
Sunana Fatima, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai. Ubangiji ya san da zuwan shi, Allah ya sa ya shiga sa'a, Allah ya gafarta mai, na yafe mai duniya da lahira.
Mu ma dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ya ji kan Malam Ibrahim Hussein Ahmad tare da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.